Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Yau za mu kawo muku sharhi kan fitattun mawakan Kannywood guda biyu wanda ya haɗa da Umar M Sharif da Nura M Inuwa. Shin tsakanin su wa ya fi daraja da samun kuɗi a shekarar 2021? Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin mawakan Hausa masu hazaka a Najeriya. Ana amfani da wakokinsa cikin fina-finan Hausa. A wannan sako za mu bayyana muku kimarsa da darajarsa na shekarar 2021 tare da abokin sana'arsa Umar M Sharif. Bari dai mu fara bayani kan Nura M Inuwa. Nura Musa Inuwa, wadda aka fi sani da Nura M Inuwa, shahararren mawaki ne a Najeriya wadda yake wakokinsa cikin Hausa. An haife shi ne a unguwar Kwamaja da ke jihar Kano. Nura M Inuwa ya kammala karatun firamare a Masaka Special Primary School kamin ya zarce zuwa Kwamaja Secondary School inda ya samu takardar shaidar SSCE. Ya fara harkan waƙa ne a shekarar 2007. Nura M Inuwa tauraronsa ya fara haska ne bayan ya fito da wakan Zurfin Ciki, Rai Dai, Aisha Humaira da sauransu. Nura M Inuwa ba mawaki ne kawai ba, shi ma producer fim ne wadda ke da fina-finai sama da 10, wadda ya ƙunshi manyan jarumai kamar su Ali Nuhu, Nafisa Abdullahi, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Na Gudu, Adam A Zango da sauransu. Tun lokacin da Nura M Inuwa ya shiga masana'antar fina-finan Kannywood yana da wakoki sama da 200. A halin yanzu Nura M Inuwa yana da mata da 'ya guda ɗaya. Game da darajar da yawan dukiyarsa na shekarar 2021, an kiyasta darajar Nura M Inuwa na shekarar 2021 wadda zai yi sama da miliyan 7. A wani hannu kuma Umar M Sharif mawaki ne a Najeriya kuma marubuci, har ila yau dan wasan kwaikwayo ne. Yana ɗaya daga cikin fitattun mawakan Hausa. Ya yi shahara sosai kusan kowane gida a yankin arewacin ƙasar. Babu shakka Umar M Sharif yana da baiwa mai tsoka idan ya zo ga tsarin wakokin Hausa. Tabbas ya kware a wakokin Hausa. Yawancin Hausawa suna ci gaba da neman darajar Umar M Sharif da Nura M Inuwa don su san ainihin adadin kuɗin da suke samuwa daga wakoki da kuma fina-finan da suke shiryawa da fitowa a ciki. Idan ya zo ga darajar Umar M Sharif, ba shi da wadata kamar yadda kuke tsammani, amma yana rayuwa yau da kamar kowa. Za mu kimanta darajar mawaka guda biyu, Nura M Inuwa da Umar M Sharif, na shekarar 2021. Mun yi bayani kan Nura M Inuwa, sai kuma Umar M Sharif. Umar M Sharif an haife shi kuma ya girma a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar. Umar M Sharif ya kasance sama da shekaru 10 a masana'antar Kannywood. Ya shiga masana'antar Kannywood ne a matsayin mawaki, daga baya ya zama ɗan wasan kwaikwayo a masana'antar. Hakan kuma Umar M Sharif yana ɗaya daga cikin 'yan tsirarun mutane da ke da ilimin boko a masana'antar Kannywood. Yana takardar diploma kafin ya shiga masana'antar Kannywood. Umar M Sharif ya yi aure da 'ya'ya guda biyu yanzu. Wani lokaci yana da matuƙar wahala ka hango dukiyar masu nishaɗantarwa da ke yankin arewacin Najeriya, kuma wannan saboda ba su samun wani abu mai yawa daga abin da suke yi kuma baya bayyane a shafukan yanar gizo. Babban tushen samun kuɗin shigan Umar M Sharif ya fito ne daga wakoki da fina-finan da yake yi, kuma wani lokaci ana gayyatansa zuwa wani wasan kwaikwayo ko wani taro. YouTube tana ɗaya daga cikin hanyoyin da mawakan Hausa suke samun kuɗi. Duk lokacin da suka yi bidiyo sukan sanya a YouTube, kuma duk lokacin da wani ya kalle shi sai an biya su a hakan. YouTube suna sanya tallace-tallace cikin bidiyon su, kuma duk lokacin da wasu suka kalli wannan talla ana biyan su akan haka. Don haka bari mu duba tashar YouTube ta Umar M Sharif. A cewar wata majiya, Umar M Sharif yakan samu kusan naira miliyan 2.8 a tashar YouTube tun lokacin da ya fara zuwa wannan lokaci. Kamar yadda aka faɗa a baya, babbar hanyar samun kuɗin mawakan Kannywood shine daga wakoki da fina-finan da suke shiryawa da kuma fim ɗin da suke fitowa. Umar M Sharif yana aiki da masana'antar Kannywood, yana wakoki kuma yana fitowa a fina-finai. Don haka bari mu duba fina-finai nawa Umar M Sharif ya yi a masana'antar Kannywood. A cewar wata majiya ta yanar gizo, Umar M Sharif ya fito a fina-finai sama da 16 tun lokacin da ya shiga masana'antar Kannywood. Don haka bari mu duba nawa ya samu daga waɗannan fina-finai sama da 16 a masakaita a masana'antar fim ta Kannywood. Masana'antar fim ta Kannywood tana biyan jaruminta ne daga 200,000 zuwa 600,000. Da danganta da rawan da aka baiwa jarumin a cikin fim ɗin. Don haka idan za mu kiyasi nawa ya samu daga waɗannan fina-finai 16, za mu kimanta kuɗin shigarsa naira miliyan 5. Idan ya zo ga kimar Umar M Sharif da darajarsa na shekarar 2021, an kiyasta darajarsa da dukiyarsa na shekarar 2021 To masu sauraro, game da bayanin da muka ba da kan fitattun mawaka a masana'antar Kannywood, Nura M Inuwa da Umar M Sharif, kusan darajarsu da yawan dukiyarsu na shekarar 2021 ya so kusan daidai.
kusan sama da miliyan 7.
Kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.